من المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce watlu alaihim, karanta musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, karanta gare su. Kamar an ce me zai karanta? Allah ce na abnai Adama bil haqqi, labarin ƴaƴaye guda biyu na annabi Adam da gaskiya. Ka karanta musu labari na ƴaƴaye guda biyu na annabi Adam. Shi dai Qur'ani abin da ya faɗa kenan, ƴaƴaye guda biyu, bai faɗi sunan ko suwaye ƴaƴayen ba, amma dai ƴaƴayen Annabi Adamu ne, an raba su da Annabi Adamu. To amma malaman sira da malamai sun na tafsiri sun za ka ga yawan ambatan cewa ‘ya'yan annabi Adamun da ake nufi Ƙabila ne da Habila, amma dai bai gangaro a cikin hadisai ko littattafai na sahihai ba a ambaci waɗannan sunayen ba. Sai dai wannan sunaye sun yawaita a littattafan tafsiri da kuma littattafai na tarihi, wanda yake yiwuwa ya zama haka abin yake. Ta haka ka karanta musu labari ‘ya'yayen Adamu, Annabi Adamu guda biyu, su ne Ƙabila da Habila. Ka karanta musu labarin bil haƙƙi, da gaskiya, babu cuɗanye, don mai ba da labarin Allah ne. Shi ko idan ya zama Allah ne mai labari, ta ƙare, gaskiya ta ƙare a wurin. To kamar an tambaya cewa wane labarin a cikin labarin nasu? Allah ya ce idh qarraba qurbanan, lokacin da suka gabatar, suka bijirar da ibada ko wata sadaka. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi sadaka daga ɗaya daga cikin ƴaƴayen guda biyu, shine aka ce daga Habila ɗin aka karɓi sadakar, walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa daga ɗayan ba. To me ya jawo yin ibadar? Kuma me ta ya aka yi suka san an karɓa? Yanzu kai in kai sadaka ne, sadaka ya za a yi ka san taka an karɓa ko ta an karɓa? Idan a irin yanayin namu ne, ai dai mun yi sadaka, amma Allah shi ya san ta wanda ya karɓa. Amma su a nan an karɓi ta ɗaya, ba a karɓi ta ɗaya ba, kuma su sun san ba a karɓi ta wanda aka karɓi ba, a karɓi wanda ba a karɓi ta san ba ya san ba a karɓa ɗin ba, wanda aka karɓa kuma ya san an karɓa. To shine aka ce irin yanayi ne da Allah irin nasu da suke yanda idan suka gabatar da wani abu na ibada, wani dalili yake sa a gane cewa wannan abin ya karɓu. Kamar yadda aka ce wuta ce take sakowa ta cinye wanda aka karɓi nasa hadiyar ko sadaka. In ta zo ta cinye wannan, shikenan alamar nasa an karɓa kenan. Idan kuma wanda bata ci ba, ta nuna cewa ba a karɓa ba kenan. To da suka gabatar da tasu sadakar, sai ya zama an karɓi ta Habila, ba a karɓi ta Ƙabila ba. To me abin da suka gabatar? Ƙila an ce ɗaya ya gabatar da rago, ɗaya ya gabatar da kayan noma, ko wannan makiwo, wannan manomi ne, wannan mai kiwo ne. Sai suka aje sadaka, wannan ya aje rago, wannan ya aje kayan noma. Sai wuta ta sako ta cinye kayan noman, bata ci ragon ba. Shine yake nuna an karɓi ibadar wannan mai kayan gona. To me ya jawo a ajiye din? To shi ma malamai suka yi maganganu da yawa, kissoshi ne da yawa ga su nan bila adadin. Amma dai a ciki masu sauƙi-sauƙi shine cewa dan saka samu da yawa Isra'ilanci ya yi yawa a irin waɗannan kisoshin. Muddin ba a samu ya zo daga ingantaccen hadisi ba, to sai kaga sakinsa yana da akwai abin duba a ciki, sai dai ka sake shi kai ma a yanda za ka faɗi cewa hakan yake. Cewa an san Annabi Adamu ya haifi ‘ya'yaye da yawa, wanda mu duk daga jikokin wannan ‘ya'yayen ne. To an ce Allah ya azurta shi da duk ciki ɗaya ya haifi mace da namiji, duk ciki ɗaya mace da namiji, duk ciki ɗaya mace da namiji. To sai ya zama in aka haifi mace da namiji a wannan cikin, to sai a ɗauko namijin wannan cikin a haɗa ta da matar wancan cikin, matar kuma wancan cikin a haɗa ta da namijin wannan cikin.
To su waɗannan da ake magana guda biyu mazajen, to shi Habila, matar da aka haife ta shi tare da ita bata zama kyakkyawa sosai ba, amma Ƙabila ya uwa haihuwarsa kyakkyawar gaske ce. To kaga za a haɗa ta da Habila kenan, ya uwa Ƙabila ta da Habila, ya uwa Habila ta da Ƙabila. To sai shi Ƙabilan sai ya ga shi gaskiya in aka ce za a haɗa shi da ya uwar Habilan na an cuce shi, a ban masa ya uwarsa. To ko ba haka tsarin ya zo ba, ba haka shari'a take ba a lokacin yadda ake yi kenan ba. To sai aka ce to a aje ibada, wanda Allah ya karɓi ibadarsa to shi ya cancanci wannan auren, wanda kuma bai cancanta ba shi kenan sai haƙura ɗaya ita shi kuma. To fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi sadaka ɗayan, shine Habilan kenan, wanda ba shine zai auri kyakkyawa kenan. Ba a karɓi sadakar ɗayan da yake son sai an aura masa ƴan uwarsa ba kuma. To wannan shine abin da ya faru. Amma fa kamar yadda na faɗa a tarihi ya zo, kar ku ce malam ai wani hadisi ne. To da aka fatu wala bi taqabbal min al-akhir, abin da yasa kissar ta zama kamar duk da tarihi ne ya yawaita, ɗaya kenan, malaman tafsiri sun yawaita kawo shi, biyu kenan, sannan kuma in ka ɗauke shi ka ɗabbaka shi da karatun sai ga kamar ya hau. To shine yasa. To kuma dai ba wani shari'a ba ne bare mu ce bare a ce to kuma ai ba a shari'a da irin wanda ba shari'a, tarihi ne ake karantawa. To walam yutaqabbal min al-akhar qala, sai shi wanda ba a karɓi tasan ba ya ce la'aqtulannak, wallahi sai na kashe ka, tunda ba a karɓi ta ibadar ba. To kisan dan zai auri waccan ya uwar ce ko kuma kisan na ibadar ce da ba a karɓa ba tasan, me ya jawo kisan? Kaga wannan ma abin tambaya ne. Amma abin da dalili na aya yake nunawa, an bar waccan magana da can wata wannan zai auri waccan ko wani, akan ibadar ake kawai, ya ji haushin dan menene ba a karɓi ibadarsa ba. Me yake nuna haka? Abin da ɗan uwan ya faɗa da ya ce masa sai na kashe ka, sai ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To ina da wani mashiga a cikin rashin karɓuwar sadakarka ne? Na aje ka aje, Allah ya ɗauki wanda ya fi so, kuma ni an ɗauki tawa, kai ba ɗauki taka ba, to me nawa a ciki har da za ka kashe ni kuma? Inna ma yataqabbalu Allah, in dai dan karɓar sadaka ne, Allah yana karɓa daga masu tsarkakan zuciya ne, kai kuma baka da ita, shi yasa bai karɓi naka ba kenan. To
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani. To shi wannan dan uwa da aka ce za a kashe, Habila kenan, sai yake cewa dan uwan nasa, idan wallahi in ka mika hannunka don ka kashe ni, za ka kashe ni, to sani cewa ma ana bi basi in yadi ilaika, ni ba mai mika hannuna zuwa gare ka ba ne li aqtulak,